Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 14 ga watan Yulin 2015 ne kotu ta ba da belin tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamiɗo da 'ya'yansa guda biyu. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ce ta ba da belinsu kan naira miliyan 25 kowannensu. Tun a ranar 7 ga Yuli ne EFCC ta kama tsohon gwamna Sule Lamiɗo da 'ya'yansa Aminu da Mustapha. Ranar 9 ga wata kuma ta gurfanar da su gaban babbar kotu a Kano bisa tuhumar karɓar cin hancin naira biliyan 1 da miliyan 351 daga hannun 'yan kwangila. Bayan da suka musanta tuhumar, mai shari'a Evelyn Anyadike ta tura su zaman waƙafi a kurkukun Kano har zuwa 28 ga Satumba. Wannan mataki dai bai yi wa magoya bayan Sule Lamiɗo daɗi ba, inda suka tada tarzoma a harabar kotun. Sai dai 'yan sanda sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye kafin su yi nasarar tafiya da su kurkuku. A ranar 13 ga Yuli ne kuma aka mayar da su Abuja, inda aka shigar da su kurkukun Kuje da misalin ƙarfe 4 na yamma. Washe gari kuma, wato rana irin ta yau 14 ga Yulin 2015, kotu ta ba da belinsu kafin a ci gaba da sauraron ƙara. Sai a ranar 22 ga Satumban 2015 ɗin ne kuma EFCC ta sake gurfanar da Sule Lamiɗo, Aminu Lamiɗo, Mustapha Lamiɗo tare da Aminu Wada Abubakar da kuma Bartholomew Darlington Agoha gaban mai shari'a Adeniyi Ademola na babbar kotun tarayya da ke Abuja. Haka kuma EFCC ta haɗa da kamfanonin Bamaina Holdings Limited, Bamaina Company Nigeria Limited, Bamaina Aluminium Limited da Speeds International Limited. EFCC dai ta tuhume su ne da karɓar cin hanci daga wasu kamfanoni da gwamnatin jihar Jigawa ta baiwa kwangila a zamanin mulkin Sule Lamiɗo. Dukkansu kuma sun musanta tuhume-tuhumen. Daga nan sai mai shari'a Ademola ya ɗage zaman kotun zuwa 21 ga Oktoban 2015. Tun daga nan ne fa aka ci gaba da sauraron shari'a. Ana cikin shari'ar ne kuma masarautar Dutse ta dakatar da ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma, wato Mustapha Sule Lamiɗo, daga sarautarsa ta Santurakin Dutse hakimin Bamaina. Kawo yanzu dai an yi shekaru 7 ana sauraron wannan shari'a ba tare da an kai matakin yanke hukunci ba. A tsawon wannan lokaci an samu sauyin alƙalai daga mai shari'a Ademola zuwa mai shari'a Babatunde Kadiri kafin ta koma gaban mai shari'a Ijeoma Ojukwu. Kuma sai a cikin watan Nuwamban 2021 ne EFCC ta kammala gabatar da shaidunta. Yanzu haka dai lauyoyin waɗanda ake ƙara ne suke aikinsu na kariya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.